Kwangila ɗan Bello ya karɓo. Wannan shine yawanci tunanin da muke yi, musamman mu 'yan midiya na Kwankwasiyya. Sai dai ko kwangila ɗan Bello ya karɓo ko turo shi aka yi, mu mu tsaya mu kalli abin ta fuskar gyara, mu manta da maganar kwangila. Hakikanin gaskiya, Gwamna Abba Kabir Yusuf, ko hasidin iza hasada, ya san cewar yana iya bakin ƙoƙarinsa akan harkar ilimi. Yana aiki tuƙuru akan harkar ilimi. Mun sani cewar dama gyara ba yiwuwa lokaci guda, sai a hankali a hankali. Mu mai da hankali wajen nuna wa duniya ayyukan alkhairi ko kuma ayyukan da Abba yake yi akan harkar ilimi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. 'Yan majalisunmu da sanatocinmu wani hoɓɓasa suka yi akan harkar ilimi? Su ba su da hakkin da za su taimaki ilimi ne? Abba Kabir Yusuf shi kaɗai ne yake da hakkin taimakon ilimi, duk da cewa duk in ya yi wannan hakkinsa ne ko kuma ba faɗuwa ba ne a gare sa. Amma 'yan majalisunmu da sanatocinmu, mu ma muna da hakkin su taimaki ilimi. An ce hannu da yawa baya ɗaukan jinka. Amma a matsayinka na ɗan midiya, ka tsaya tsayin daka ka gani. Shin me ɗan majalisar local government ɗinka yi? Me sanatan da yawa ke wakiltarka? Me yi maka a local government ɗinka? Ɗan majalisarka wani irin taimako ya maka a local government ɗinka? Me ya taimaka? Shin ya taimaki ilimin ƙananan yara? Ko kawai ya zuba mana ido, sai dai komai abin da gwamna ya kawai shi ne za mu fito mu magana? Ba zai yiwu a ce mu zuba wa 'yan majalisunmu ido da sanatocinmu ba. Abin da ɗan Bello yake yi, ko da a ce ya zo ne don adawa, to mu mu kalli abin ta fuskar gyara. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amma sai mun tashi tsaye dole.